Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Tartsatsin wuta kashi na 9. Kallon waɗannan halittu kawai ya ishi mutum tsoro, bare kuma faɗa da su. Su dai waɗannan halittu sun kai su kimanin 20,000, mazansu da matansu, yaransu da manyansu. Sannan kuma suna magana. Waɗannan sadaukai suka ɓuya a cikin wata duhuwa domin jin maganar da waɗannan halittu suke tattaunawa. Saboda sun ga wani wanda ya fi su duk girma ya tara su a waje ɗaya yana faɗa musu wata magana wanda ga alama shine shugabansu. Da waɗannan sadaukai suka kasa kunne, sai suka ji wannan wanda suke tsammanin shine sarkinsu na wannan halittu ya ci gaba da cewa, to, kamar yadda na faɗa muku, rabonmu da muga bil'adama ya shigo wannan dajin har mun manta yawan shekarun, ko shekaru nawa ne? Saboda haka wannan rana ta kasance ranar farin ciki a gare mu da kuma murna da muka daɗe ba mu yi irin ta ba, musamman samun naman bil'adama bayan tsawon lokacin da muka ɗauka rabonmu da mu ci naman ɗan adam. Ya ci gaba da cewa, yanzu abin da za a yi, za mu je musu ne ba ga baki ɗayanmu ba, sai dai mu tura rabinmu su je su yaƙe su, su kuma duk waɗanda muka kashe ba za mu ci naman su ɗanye ba, za mu ajiye gawarwakinsu ne har sai mun gama yaƙin gaba ɗaya, in ya so sai mu zo mu yi farfesunsu mu cinye. Nan take sauran suka yi ihu da haushi irin na karnuka, sannan a wannan lokacin wannan shugaba na halittu ya ba da umarnin cewa kowa ya fidda makamansa domin zuwa yaƙar wannan runduna ta ɗan adam. Ai kuwa nan da nan waɗannan halittu suka rinƙa fitowa da wasu irin mugayen makamai waɗanda su kansu waɗannan sadaukai da aka tura su yi leƙen asirin ba su taɓa ganin irin waɗannan makamai ba sai a wajen waɗannan halittu. Ko da suka ga haka, nan da nan sai suka fita daga cikin wannan duhuwa suka yi saurin komawa ga rundunarsu. Da suka je suka labartawa Yarima Irwata da Galulu labarin wannan halittu da suka gano da kuma irin makaman da suke tare da su, sannan da zantattukan da suka ji suna tattaunawa akan zuwa yaƙar su. Ko da duk sadaukan nan suka ji wannan labari daga wajen 'yan uwansu waɗanda aka tura su je leƙen asiri, sai zuciyar wasu daga cikinsu ta ɗan razana, musamman da aka siffanta musu irin yadda halittun suke da kuma muggan makaman da suke tattare da su. Da Irwata ya fuskanci haka da wasu daga cikin sadaukansu, sai ya yi murmushi ya ce, haba sadaukan rundunar Allah, me zai ɗaga muku hankali alhalin muna tare da taimakon Ubangiji, kuma duk wanda ya dogara da shi ya isar masa. Irwata ya ci gaba, kun sani fa cewa Allah yana taimakon bawansa, matuƙar bawan ya kasance mai taimakon ɗan uwansa. Shugaban sadaukai wato Galulu ya ce, haba askarawan Allah, yaya za ku ke saurin karaya alhalin kun riga kun san Ubangiji yana tare da mu, kuma kun san shi ne mai taimakon mu, musamman ma mu da muke akan tafarki na gaskiya, mu da muke bin sunnar shugabanmu abin ƙaunarmu a koda yaushe, majibancin lamuranmu. To, muddin muna tare da shi, ai babu abin da zai same mu, matuƙar kuwa wani abu ya same mu, to dama Ubangijinmu ya riga ya rubuta sai ya same mu. Yarima Irwata ya ce, wannan maganar taka haka take, shugaban sadaukai. Sannan su ma sadaukan suka haɗa baki suka ce, abin da kuka faɗa haka yake, mu ma mun cire tsoro daga cikin zukatanmu, mun miƙa dukkan al'amuranmu ga mahaliccinmu domin nasarar a gare shi take, kuma shi ne mai taimakon musulmi akan kafirci. Suna gama faɗin haka suka ƙwalla kabbara da ƙarfi wadda ta amsa kowa a cikin wannan dajin. Ai ba su gama rufe baki ba suka hango rundunar waɗannan halittu masu kan karnuka suna tahowa suna ihu da gurnani irin na karnuka. Nan take shugaban sadaukan ya ce wa rundunarsu, to dakarun rundunar musulunci, ku kasance cikin shiri kafin zuwan waɗannan halittu gare mu. Su ma mutanen wannan runduna suka yi ta fidda makamai suna jiran ƙarasowar waɗannan halittu. Ai da zuwan waɗannan halittu kusa da su sai kawai aka yi wata irin haɗuwa wadda ta yi sanadiyyar ƙazamar girgizar ƙasa. Haka waɗannan halittu suka ringa ɗauki ba daɗi da waɗannan runduna ta Irwata, duk da cewa waɗannan halittu masu kan karnuka suna da girma, amma duk da haka rundunar ta su Galulu sun yi ƙoƙari.
Domin ba sa shakkun komai ko tsoron wani abu, sai danna musu kawai suke yi. Sai dai duk da haka an kashe wasu daga cikin wannan runduna ta su Galulu, sannan an ji wa wasu da dama daga cikin su raunuka, amma su bai fi biyar suka kashe daga cikin waɗannan halittu ba. Sai kuma ‘'yan kaɗan daga cikin halittun da aka yi wa raunuka a jikinsu, kuma a hakan ma don shugaban waɗannan halittu bai shiga ba, wanda kuma dama shi duk ya fi su girma. Da Irwata da Galulu suka ga ɓarnar da ake yi musu ta yi yawa, domin su ma dama ba su shiga cikin wannan yaƙin ba, sun dai kawai tsaya ne a gefe suna kallon yadda yaƙin yake kasancewa. Nan da nan suka yanke shawarar cewa su ma su shiga cikin wannan yaƙin, domin ɓarnar da ake yi musu ta yi yawa. Dama su ma halittun gabaki ɗaya suka shiga. Hakan kuwa aka yi, wato Yarima Irwata da shugaban sadaukai Galulu suka shiga cikin wannan yaƙin. Shi kuma shugaban waɗannan halittu da yake shi ma bai shiga ba, da shi da waɗansu halittu guda uku, da suka ga Irwata da Galulu sun shiga cikin wannan yaƙin, sai suka ƙyalle-ƙyalle da dariya, domin a ganin su waɗannan mutum biyun me za su iya, wanda rundunarsu ma ta gagara komai, sai su biyu me za su iya yin wani abu? Amma ina, sai abin ya zama ba haka ba, domin da shigar Yarima Irwata da kuma shugaban sadaukai Galulu, sai suka rinƙa saukarwa waɗannan runduna ta halittu ruwan bala'i tare da guguwar bala'i, sannan kuma da tartsatsin wuta ya rinƙa tashi yana yin sama, ƙara da hargowa na waɗannan runduna da waɗannan halittu suka karaɗe ilahirin wannan dajin gabaki ɗayansa. Can ana tsaka da yaƙi, sai Yarima Irwata ya tuna da nisan tafiyar da ke gabansu, wanda yanzu ne ma suka fara. Da ya yi wannan tunani a zuciyarsa, sai kawai ya canza salon yaƙi. Duk wanda ya doka da wannan kulki na hannunsa ko kuma ya sa mashi ya sare shi, to nan take zai leƙa lahira. Da haka ya yi ta kashe waɗannan halittu, domin shi ma ya shigo da wani salon yaƙi wanda waɗannan halittu ba su san shi ba. Da haka shi ma ya yi ta yi musu ɓarna. Suna cikin wannan hali, sai wani daga cikin waɗannan halittu ya kawo wa Irwata sara da wani ƙaton takobi mai baki biyu da nufin ya fauce ransa zuwa lahira. Ko da Irwata ya ga haka, sai ya yi zamiya tare da yin wani irin keluwa a sama, sannan ya yi amfani da wannan damar ya ɗauke wa wannan halittar kai. Sannan wasu su masu 10 daga cikin waɗannan halittu suka iyo wajen Yarima Irwata da muggan makamai a hannayensu, suna zuwa kusa da shi suka fara kai masa sara da suka, shi ma yana gocewa tare da mayar musu da martani cikin zafin nama. Cikin hukuncin Ubangiji, har ɗaya daga cikin waɗannan halittun ya samu nasarar samun Yarima Irwata da wani babban mashi a cinyarsa, ya yi masa wani babban rauni a cinyarsa. Tsabar zafi da raɗaɗi, sai da Irwata ya ƙwalla wata ƙara mai ƙarfi da firgitarwa. Cikin zafin nama ya ɗaga takobinsa ya tofa wata addu'a, ya riƙa saran halittun da shi, amma wani ikon Allah bai samu sa'ar kashe ko da halitta ɗaya daga cikin waɗannan halittu ba, sai dai ya yi musu raunuka a jikinsu. Kuma duk da haka ma jiri ya fara ɗibarsa saboda wannan rauni da suka ji masa, jini yana ta zuba sosai daga jikinsa. A haka ma don ya yi ƙoƙari ne ya ɗan dafe wajen da hannunsa ɗaya mai riƙe da kulki, shi kuma yana amfani da mai riƙe da mashi. Ta ɓangaren shugaban sadaukai Galulu, shi ma ba a bar shi a baya ba wajen yaƙar waɗannan halittu, sai dai duk da haka ba su kashe ko ɗaya daga cikinsu ba, sai dai rauni da suka ji musu, domin su waɗannan halittu sun kasance masu taurin rai. Sai an jibga halitta ta faɗi kamar ta mutu, amma bayan jimawa kaɗan sai ta miƙe garau tamkar wani abu bai taɓa samunta ba. Haka halittar za ta ci gaba da wannan yaƙi. Wannan shi ne babban dalilin da ya sa su Irwata da Galulu tare da rundunarsu suka gaji ainun da wannan yaƙin da suke yi, domin waɗannan halittu da suka kashe a wajen wannan yaƙin ba su fi su biyar ba, sai wasu kaɗan da aka ji wa raunuka. Bayan an shafe tsawon lokaci ana wannan ba ta kashi tsakanin rundunar Irwata da kuma ta waɗannan halittu, sannan fa duk wannan yaƙi da ake ta yi, shi fa shugaban waɗannan halittu bai shiga ba, domin yana tsaye ne a gefe, shi da wasu halittu biyu suna ganin yadda wannan yaƙi yake gudana a tsakankanin rundunarsu da kuma ta bil'adama. To, bayan an daɗa samun kusan awa guda ana wannan gumurzun da artabu, to a cikin wannan hali ne kuma waɗannan halittu suka samu nasarar cakawa Irwata Faratansu a cikin jikinsa da kuma kafaɗunsa da waɗannan fiƙoƙi nasu na baki. A wannan lokacin dama ga yunwa da ƙishi suna damun Irwata da Galulu da kuma sadaukan da suke rundunarsu wanda ake wannan yaƙin da su. Nan take Yarima Irwata ya samu rauni sosai a wajen wannan yaƙin, domin jinin da ke kwarara daga jikinsa zuwa ƙasa yana da ɗimbin yawa, saboda raunukan da suka yi masa sun yi yawa a jikinsa. A nan suka samu nasara suka kama Irwata suka ɗaure shi da sasari. Shi ma Galulu da ya ga haka sai zuciyarsa ta karaya, shi ma suka kama shi suka ɗaure shi har da duk sauran sadaukan rundunar tasu duka suka kama su suka ɗaure su. Da suka gama kama duk waɗannan jama'a ta rundunar, sai kuma suka kwashe gawarwakin da suka kashe na rundunar Galulu suka tafi da su ya zuwa can matsuguninsu. Wannan kenan. A can ƙasar Shallu kuwa, bayan an samu tsawon watanni 2 da haihuwar Dariya, wato ɗa ga Gariyatu, wata rana ita ma mai jego Gariyatu suna hira da Sarki Ilatu a cikin turakar sarki. Sai Sarki Ilatu ya dubi Gimbiya Gariyatu ya ce mata, "Ya ke abar ƙaunata, ina so na tambaye ki saboda wannan haihuwa da kika yi min na ɗa namiji, albihir ɗin da zan yi miki shine ki faɗi duk abin da kike so, ko menene shi, ni kuma na ɗauki alƙawarin zan yi miki shi saboda nuna murnata a gare ki, na gusar min da baƙin cikin da ya daɗe yana damuna a cikin zuciyata, domin ta sanadiyar zuwanki gidan nan duk al'amurana suka sauya na daga dangin baƙin ciki ya zuwa ta farin ciki." Ko da Gimbiya Gariyatu ta ji wannan furci daga bakin sarki, sai ta yi murna sosai, domin tana gani za ta yi amfani da hakan ne wajen yaɗa manufarta ta son ta musulunta, ita da Sarki Ilatu mijinta, wanda kuma musuluntar sarkin ne zai sa duk sarakunan da ke nahiyar karɓar addinin musulunci har da mahaifinta. Ko da yake Gariyatu tana ɗan jin nauyin faɗa wa sarki zancen musuluntar, sai ta ga ai wannan damar ita ce kawai damar da ta rage mata. Sai kuma ta ga ai sarki ma yana son ta, kuma tabbas yana ƙaunar duk abin da take so, baya ƙaunar duk abin da ba ta so, ko da menene shi kuwa. Da ta gama tunano haka a zuciyarta, sai kawai ta yanke shawarar sanarwa da sarki wannan magana ta shigarsa addinin musulunci, duk kuwa da cewa ita ma bata musulunta ba tukun. Amma sai ta ce a zuciyarta za ta fara zuga shi tukunna kafin ta sanar masa zancen musuluntarsa. Bayan Gimbiya Gariyatu ta gama wannan sake-saken a cikin zuciyarta, sai ta ɗago kai ta dubi mijinta Sarki Ilatu ta ce masa, "Godiya ta musamman da jinjina a gare ka mijina abin ƙaunata. Tabbas ka cancanci na yaba maka, domin kuwa tun lokacin da na shigo wannan gidan naka ka ɗauki ɗawainiyata da kyautata rayuwata. Musamman da na samu cikin Dariya, sai ka daɗa ninka min abubuwan da kake min. Duk abubuwan da nake ƙauna kai ma shi kake so, wanda ba na so kuma kai ma haka ba ka ƙaunar shi. Sannan kuma ranar da na haihu na daɗa ganin wata gatar sosai daga gare ka, ka nuna min cewa ni fa wata ce, domin hidimar da ka yi a samun ɗana Dariya ba a taɓa yin hidimar da ta kai wannan suna ba kashe kuɗi. Saboda haka nake ƙara gode maka, ya kai sanyin idaniyata, madubin haskaka fuskata." Gariyatu ta ci gaba, "Saboda ƙaunar da nake yi nema shi ya sa lokacin da mahaifina ya bijiro min da zancen aurenka, na yi gaggawar amincewa da wannan batun, domin kuwa dama lokacin ne ina kusa da in sanar da shi cewa ina ƙaunar ka, sai kuma shi ya furta hakan ma daga bakinsa. Sai hakan ya fi komai zama farin ciki a gare ni." Gariyatu ta ɗora, "Sai kuma gashi a sanadiyar auren namu ka samu abin da ka daɗe kana so. Har ma na yi mafarki an ce mini ai in dai har za mu yi abin da aka ce na faɗa maka ko meye shi za ka yi min saboda nuna murnarka ga ɗan da na haifa maka, wato Dariya. To tabbas za mu sami irin Dariya bila adadin. Abin kuwa da nake son faɗa maka, da fatan in na faɗa maka ɗin za ka karɓe shi hannu biyu, don yana da matuƙar muhimmanci a gare mu, ni da kai da sauran matanka gaba ɗaya da ma al'ummar wannan ƙasa ta." Gariyatu ta yi shiru, ta yi murmushi, sannan ta ci gaba. "Abin da nake so kuwa shine da ni da kai mu shiga cikin addinin musulunci, wato mu musulunta, domin musuluntarka Shi zai sa duk jama'ar ƙasar nan su musulunta. Haka kuma sarakunan da suke maƙwabtaka da kai su 47, wato su mahaifina kenan. Turƙa shi. To masu sauraro, ga wata cakwakiya fa. Shin Sarki Iladu, azzalumin sarki, zai karɓi addinin Musulunci kuwa? Ƙaƙa za su kasance idan ya ƙi karɓa? Shin yaya labarin su Irwata, waɗanda waɗannan halittu suka kama su tun ba a je ko'ina ba, da yaya za su kuɓuta? Ku kasance tare da mu a cikin wannan littafi mai suna Tartsatsin Wuta. Madalla da kasancewar ku a tashar mai suna Tafarki TV.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.